Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon zan muku bayani dangane da masu tambaya ta kan harkar website. Duba da yadda mutane suke zuwa su duba nawa, sai su zo su dinga ɗan tambaya ta haka akai. So insha Allah bari dai na fara nuna muku shi nawa. Misali, bari na buɗe data ta. Kamar yadda kuke gani, bari in shiga cikin Google Chrome. So bari ku gani, wannan shine nawa guda ɗaya misali. Wannan da kuke gani, na san da yawan ku kun san shi, shi wannan website ɗin na kenan. So wanda kuke gani shine na farko, ko kuma in ce wanda nake ɗan yin amfani da shi haka, wanda nake ɗan ɗora abubuwa wannan wani ma ba su shafi wannan channel ɗin ba. To amma kuma akwai wanda na buɗe sabo wanda shine na wannan channel ɗin. Misali, za ku ga wannan ma abubuwan da suke haka sun shafi waɗansu abubuwa daban-daban wannan ba ma na ɗora su a YouTube ɗin nan saboda channel biyu ce da ni. So kun ga shine wannan sabon bayani da na yi akan komai da komai dai wanda suka shafi platform wanda na yi muku bidiyo a kai. So wannan kun gan shi, to bari ku ga shi kuma wanda na buɗe shi domin ita wannan channel ɗin tamu kenan. Bari na sa muku sunan shi Usman. So kun gan shi ma ya fito farko. Kamar yadda kuke gani, wannan site akwai abubuwa da yawa da zan muku bayani akan shi ma a yanzu kafin mu fara bidiyo misali a kai. Yanzu nan idan ka shigo cikin wannan site ɗin, misali in ma ya nuna maka haka, za ka danna yes, domin duk lokacin da muka yi posting zai zo maka zuwa wayarka kai tsaye. Misali tunda ni na riga da na yi, ko kuma ka danna wannan alamar ƙararrawa, duk wani posting da muka yi za ka gan shi a gurin, ko kuma idan baka gani ba za ka sassame su duka a ciki. Wannan site dai kuna gani, duk wanda ya san harkar website, kun gani ma dai Blogger ne da free domain ma muke amfani a wannan. Na san ya san cewa wannan site yana da kyau sosai, kuma da daddare in ka shigo za ka sa shi a dark mode domin ka yi dukkanin abin da kake so ka yi a natse. Za ka karanta duk rubutun da aka yi. Normally komai dare za ka yi karanta abunka da yake ciki. So na san dai wannan site ɗin dukkanin wanda ya san harkar website ya burge shi sosai. Misali ma dai bari na ɗan yi muku view post domin ku ga yadda salon rubutu yake. Yanzu ka ga wannan rubutun, ya za a yi ka shigo ka ga ya yi maka ƙanƙanta wajen karantawa, za ka karanta shi. Mun sa masa font mai kyau, sannan muna yin tsara masa rubutu. To da yawan mutane suna shigowa sai su ga ya burge su, suna so a yi musu irin wannan ko kuma na koya musu na bidiyo na yadda ake yi. So insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu, duk da dai na ga a ɓangaren Hausawan mu yawanci ba a samun wanda suke son irin wannan bidiyon. Da yawa harkar website na gani akwai channel da suke ɗan kokkoyawa haka, amma sai na ga ba sa samun views sosai. So akwai sirrika dangane da wannan abu, akwai hanyar da ake bi ba tare da sai kana yin sharing ba za ka samu viewers, wanda dukkaninsu za mu yi bidiyoyi a kai. Da ma hanyar da ake bi, wasu idan suka zo za su yi rubutun posting sai su yi ta shan wahala, kai ta kame kame ka rasa yadda za ka yi. Shi ma akwai bidiyo wanda za mu yi akan yadda za ka na ƙirƙirar posting ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma idan ka danna nan gurin, akwai abubuwa da dama wanda idan ma baka sani ba za ka sani dangane da wannan site ɗin namu. Wasu abubuwan dole sai mun zo bidiyoyi a kai za ku gane amfanin su. Misali kamar wannan dai. So kun gani wani shafi ne wanda muka buɗe shi. To wannan abin da kuke gani duka sai mun zo bidiyon za ka fahimce su. Kun gani? To bayan wannan, abu na gaba kamar wannan gurin site maps. So bari gama loading, kun gani? Ya nuna muku dukkanin wani post post haka wanda duka za mu yi darasin irin waɗannan abubuwan a kai da cikin inda wannan post yake da komai da komai. Idan ka shigo duka za ka ga post ɗinmu. So bari mu gani. Sannan yau wannan theme ne wanda muka ɗan sassaka, yawan masu tambaya sai muka ɗan yi posting, muka ɗan yi bayani dangane da wasu theme theme ga su nan wanda muke da su da sauransu ma daidai dai akwai ƙari. So bari mu gani a cikin wannan site ɗin ne, bari mu gani menene kuma saura wanda ba mu nuna ba. To kamar yadda kuke gani, duk abin da dai mutum ya kamata a ce ya sani yau. So bari mu gani in dawo farko. Yau bayani na gaba, idan muka yi bayani akan HTML, misali kamar wannan post ɗin da ya shafi footer credit link. Idan muka yi bayani akan irin wannan abun mutum bai iya HTML ba, bari ku gani na duba na nuna muku yadda abun yake. Kamar yanzu misali na yi bayani akan HTML da waye waye haka, kalar theme ɗin da za a yi amfani da shi. Kaga idan baka iya ba, kun ga gashi na saka HTML ɗin a cikin nan gurin da kuke gani. Kun gani? Za ka yi double click a kai, kun gani ya ce mun copy to clipboard. To shi kenan ka copy ka saka inda muka ce ka saka. Saboda yanzu wani idan ka ce masa ya rubuta wannan abun, ko kuma muka ce zan bidiyo muku yadda ake rubuta wannan abubuwan, da yawa mutane za su sha wahala kafin su yi hakan.
Wannan shine dalilin da ya sa muka gina wannan abun a cikin site ɗin namu. Wannan in ka zo kai double click, za ka kwafe shi wannan abun, kun gani? Da zarar ka kwafa, to shi kenan, ka kwafi, ka daddanna su biyu kenan. Kuma komai ko da daddare ka shigo, duka komai za ka gan shi har wancan double click button ɗin. So kun gan shi, za ka daddanna su biyu, za ku gani. To insha Allahu za mu koya bidiyo sosai. Sannan kuma masu tambaya irin akan WordPress, akwai theme theme da yawa da ake amfani da su da plugin plugin domin ka gina site ɗinka ta yadda ba zai dinga baka matsala ba. Su ma duka za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin koyon harkar website. Sannan za mu yi muku bidiyoyin sirrikansa da yadda ake samun views ba tare da sharing ba da dai sauransu. Kina san da yawan ku, in dai mutum yana sha'awar harkar website, wannan bidiyoyin da za mu yi za su taimaka masa sosai. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.